Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ‘'yan uwa musulmi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shirin mai suna Gwadaban Masoya, wanda muka saba kawo muku da duk ranar Juma'a ƙarshen mako, wanda ni nake gabatarwa kuma nake shirya, ni na kusa da wannan masoya. To a yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya ne ta amsa tambayoyinku akan matsaloli na soyayya, kuma da ƙara fahimtar menene so, kuma menene riƙon amana, menene shaƙuwa a soyayya, menene ma ƙauna, menene soyayya. To a yau dai muna da amsa tambayoyi ne kama na mutum guda bakwai wanda suka yi, wayansu daga ƙasar Saudiya, wayansu daga Nijar, wayansu daga Cote d'Ivoire, wayansu ko daga nan ƙasa cikin Libya. Mai tambaya na farko sunanta Hajiya Salamatu daga ƙasar Saudiya, ita ce take cewa: Sardaunan masoya, ina da tambaya, shin tsakanin maza da mata wai wa ya fi riƙon amana a soyayya? To wannan tambayar taki da ita za mu fara, amma kafin haka bara mu gabatar da sauran mutane wanda suke da takaddu kuma da suka turo saƙonsu wanda za a amsa musu. Da yardar bi iznillah, da yardar Allah, Ubangiji Allah ba mu damar warware muku wannan matsalolin, kuma ya ba mu damar faɗa muku abin da muka sani daidai gwargwado bisa so da ƙauna. Daga naku Sardaunan masoyan nan dai wanda kuka sani, muna tare da ku. Da Allah kar ku manta ku ci gaba da biyo wannan shafin namu mai suna Gwadaban Masoya na Sardaunan Masoya, ni ne naku. Ku tafi YouTube channel ku danna subscribe, da ranar na saki sabon fim, na saki sabon ebil in Gwadaban Masoya, muna tare da ku, za ku same shi ba tare da wani tangarɗa ba.